A ko'ina cikin faɗin duniya, ina muku sallama irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokacin da kuma kasancewa a cikin wannan shirin namu, wato Kundi, wanda nake gabatarwa dan amsa wasu tambayoyi da kuma haska wata fitila inda wani duhun yake. A wannan lokacin muna ɗauke da sima dai wani babban kundi, saboda kundi ne na waye? Kundi ne na Bahagon Shagon 'Yan Sanda, Lil Bahago. Kafin shiga cikin shirin ɗungurungum, yana da kyau in miƙa saƙon godiya ta ga dukkan masu kallon mu na faɗin duniya daga ko'ina, musamman nan Najeriya, Nijar, Libya, Chad, Mali, Burkina Faso, Ghana da ko'ina dai. Haka zalika har ƙasashen waje ana kallon mu, kamar ƙasar Saudiya, UAE, America, Ingila da dai sauran dukkan inda wannan ake kasancewa tare da mu. Babban jinjina kuma ga masu tallafawa don ganin wannan shirin ya zo gare ku a koda yaushe, musamman Alhaji Nafi'u Dogon Dila na garin Gusau. Ina jinjina ma Alhaji Ali Mai Zinari Gwagwalada, Alhaji Baba Ahmadu Mugari Mai Mota na Kaduna, Sa'idu Maiduguri, Shamsu Gwammaja, Alaƙoƙi da kuma amini na musamman, wato Kebi Kano. Idan muka dawo nan gida ma Sokoto, Alhajin a Yunusa Mai Agogon Hannu, babbar kasuwar Sokoto, a Alhaji Murtala Mai Jaki, Usman Shagari. Idan muka je ma musamman makwabtanmu na Jamhuriyar Nijar, wai Alhaji Tahir da Magaran da kai da 'yan Nijar nan dai da yawa wanda ko da yaushe suna kasantuwa tare da mu. Kuma kamar yadda na faɗa ko da yau nake faɗa ko da yaushe, wannan shirin yana shirye da wani gyara, ƙalubale ko kuma hannunka mai sanda. Kafin na in cika ku da surutu, yana da kyau na bari mu shiga mu kalla, ya so idan har da wani bayanin daga baya za mu sai mu zo da shi insha Allah. Da wannan nake cewa jama'a mai kallo lafiya.
A ɗan wasa da za mu fara da shi na farko a cikin wayanda Bahagon Shagon 'Yan Sanda ya bige shine, kamar yadda kuke gani, Dogon Aleka, wanda yana daga cikin gaskiya wanda Bahagon 'Yan Sanda ya tara ma kisa da yawa, saboda kamar yadda kuke gani nan ma wani kisa ne mai a damben gasa. Dogon Aleka dai shine a wanda daga baya yanzu ya dawo Dogon Shamsu, ya bar Gurma da ya dawo Jamus. A shi kan shi Dogon Aleka ɗin shi ma ya bige a Bahagon 'Yan Sanda a Katsina, kamar yadda kuke gani a wannan hoton. Wanda da shi Dogon a Aleka shi ne dawo yanzu Jamus, ya koma Dogon Shamsu. Wannan kuma Shagon Auren Tunga ne, wanda shi ma ya bige a Bahagon 'Yan Sanda a nan da ne cikin garin Kano, yayin da Bahagon 'Yan Sanda ya rama a Lagos, duk da damben ya zo da takaddama na cewa ya bige shi bayan ya faɗi, kuma ya biyo shi ya ƙara mai duka, wanda abin ya hargitse dai, wasu ce kisa, wasu ce ba kisa ba. To wannan da shi ne Shagon Auren Tunga da shi da wannan. Sai kuma wanda kuke gani yanzu, sunan shi a Bahagon Wuta Wuta, wato kenan dai Bahagon 'Yan Sanda ya ci ubangida ya ci bara ne, saboda wannan yaron yaro ne na Wuta Wuta, Bahagon Ali Yaro, shine nan Bahagon 'Yan Sanda ya bige. Sai kuma Bahagon Ɗan Kanawa, wanda shi kan shi a Bahagon 'Yan Sanda ya bige shi ba kisa ɗaya ba biyu ba a wurare mabambanta. To shine dai nan Bahagon 'Yan Sanda, tabbas shi ma ya buge shi. Kamar yadda kuke gani nan ma ɗin wani kisa ne a Bahagon 'Yan Sanda ya mashi ɗin dai, wato a Bahagon Ɗan Kanawa, saboda suna da akwai Bahagon Ɗan Kanawa wanda ke tsaye, shine wannan, akwai kuma Bahagon Bahagon Ɗan Kanawa wanda shine wannan da kuka hoton shi. Wannan shi sunan shi Bahagon Bahagon Ɗan Kanawa. To shi kan shi a Bahagon 'Yan Sanda ya bi ta kansa kenan, shi ma ya ci ubangida ya ci bara. Sai kuma a Bahagon Cisco, wanda shi da mun Bahagon 'Yan Sanda gaskiya bahagwai ba su cika bashi matsala ba, zama ne na bahago. A Bahagon 'Yan Sanda ya yi ma Bahagon Cisco kisoshi da yawa ba kaɗan ba, don wannan yana daga ciki. Wannan ma da kuka gani, shi kan shi wani kisa ne da Bahagon Cisco ɗin ya yi ma Bahagon 'Yan Sanda ya yi ma Bahagon Cisco, wanda cikin kashe-kashen na gaya muku ba ɗaya ba ne ba, ba biyu ba ne ba, saboda da hoto na gaba ma da za ku gani ya na'am, kamar da kuke gani, shi ɗin ne dai Bahagon a Cisco ɗin, Bahagon 'Yan Sanda ya sake bige shi a cikin gidan damben Kano.
Bahagon 'yan sanda zaman shi bahago masu dambe da hagu, gaskiya ba shi matsala, ya bugi bahagwai ba su da iyaka. Wannan shi ma still dai a Bahagon Cisco ne, Bahagon Dogon Cisco, wanda har yau yana buga dambe. A shi ne dai wanda Bahagon 'yan sanda ya so nan, wanda dogo ne yana da advantage. Sai kuma Bahagon Danja, shi ma a Bahagon 'yan sanda ya buge shi a cikin garin Kaduna. Lalle dai Bahagon 'yan sanda, bahago bai cika bashi matsala ba yayin da ya taka dambe. Gaskiya na bige bahagwai sosai, wanda a nan ma kamar yadda kuke gani dai a Bahagon 'yan sanda ne ya bige ɗan Hausa. Wannan dambe ne dai wanda da aka yi cikin garin Kano lokacin da Bahagon 'yan sanda ya tafi ya dawo. A wannan kisa na gaba shi ma dai duk dai kisa ne wanda ya mashi dai ɗan Hausa, wato shi a Bahagon Shagon 'yan sanda, mai gidan Alasan Garkuwar Bahagon Shagon 'yan sanda wanda ke dambe a yanzu. Baya ya riga maha bahagwai, don ga wani bahago ne wanda ya bige wanda aka ce Makananu Bahago, wanda daga taka damben nan zuwa kisan nan insha Allah bana kyautata zaton cewa an kai minti 1, dan daman shi Bahagon 'yan sanda damben shi ayi a ƙare ne mafi yawan dan bayansa. Wannan kuma da kuke gani Shagon Ɗan Kulu ne Bahagon 'yan sanda ya bige a gidan damben Hadeja. Shagon Ɗan Kulu, wato Shagon Ɗan Kulun Gurmaɗa kenan. Bahagon 'yan sanda mutum ne mai zahin nama, mafi yawan damben shi bai cika daɗewa ba. A dole a jinjina ma Bahagon 'yan sanda, saboda wanda ya bige na nan shine Autan Kudawa, wanda har yanzu da muke magana da ku shi dai Autan Kudawa matashin ɗan dambe ne, har yanzu bai isa bai kai kaga mai shekaru da yawa ba, har yanzu matashi ne sosai. Sai kuma Gali Shagon Dogon Auta, wanda shi kan shi Bahagon 'yan sanda ya bige shi ma ba tare ɓata lokaci ba. Dukkan bala'in da ku gani ga Bahagon Mai Takwasara, Bahagon 'yan sanda ya fi shi so a yi ta ƙare. Wata jinjinawa da za a yi Bahagon 'yan sanda har yanzu dai shine bige Autan 'yan biyar, duba da cewa a shi ma kamar Autan 'yan biyar matashi ne mai jini a jika bisa ga shi Bahagon 'yan sanda ɗin, to don haka dole a jinjina mai. Yalon Skido wanda ke cin duka, kowa ya san shi, a shi ma bai hita komar Bahagon 'yan sanda ba, don Bahagon 'yan sanda ya bibbige shi ba wai kisa a ɗaya ba. Bahagon 'yan sanda shi fa da an taka dambe, wannan wani kisa ne still da ya ma Yalon Skido. Bahagon 'yan sanda da an taka dambe mafi yawan lokuta gaskiya ba daɗewa damben shi cika yi ba, an yi an ƙare, saboda shi ya fi so a yi yanzu a ƙare a yanzu. Duk cin dukan mutum idan ya rufo ka, to bana tunanin gaskiya za ka a fita. Sai nan kuma a Bahagon na Balbali ne shi ma dai ya bige shi a cikin garin Kaduna. Bahagon Shagon 'yan sanda ya bige Bahagon na Balbali a cikin garin Kaduna. Kamar da na yi muku bayani, bahago bai ba Bahagon 'yan sanda matsala. Wannan a Bahagon Aliyaro kenan, Wuta Wuta, wanda muka nuna muku yaron shi ɗazu, wanda wannan damben yana da wani abu wanda a ranar da aka yi wannan damben shi Bahagon 'yan sanda da kayan gida yake, yayin da ɗan Liti kai tsaye ya sa shi ya cire kaya saboda zuwan da Shagon Wuta Wuta ya takura shi, wanda ɗan Liti ya mai magana nan take Bahagon 'yan sanda ya cire kayan shi ya daure, ya karɓi daure ya auna, a ƙasa da minti 1 ya ƙare da Bahagon Wuta Wuta, Bahagon Aliyaro. A to lalle lalle Bahagon 'yan sanda shi ɗan dambe ne, shi kan shi yana da al'adar cewa ko da ba ya tuɓe ya zo dambe ba, idan dai har mutum ya kama shi dambe, abokin damben shi, idan ya tabbatar da cewa a lalle lalle za ku yi dambe ne, zai kwaɓe ya ku yi damben ku. Wannan da kuke gani kuma shine a Shaƙen Mai Takwasara, wanda shi ma Bahagon 'yan sanda ya halaka shi kamar yadda kuke gani a gidan damben Kaduna. Wannan shi ma Shaƙen Mai Takwasara wanda har yanzu yana dambe, wanda ya kuma bakuɗe, shi ake kira yanzu da Bahagon Shaƙen bata jimu ba. Na gaba kuma shine a ɗan Sama'ila, wanda Bahagon 'yan sanda ya bige shi a cikin garin Kano a ba kisa ɗaya ba. Shi dai Bahagon 'yan sanda gaskiya a lokacinsa a yi a ƙare ne, bai cika damben shi bai cika daɗewa ba, ya fi son ko ka faɗi ko ya faɗi. Duk da shi kan shi kamar yadda kuke gani ɗan Sama'ila ɗin ya taɓa bige Bahagon 'yan sanda kamar yadda kuke gani a hoton da ke gaban a talabijin ɗin ku yanzu, wanda hoto ne wanda shi ma ɗan Sama'ila ɗin ya bige Bahagon 'yan sanda.
Saboda dama Bahagon 'Yan Sanda, Ali Kanin Bello suna da wani sirrin cewa ko da an bige su yau, su kuma gobe za su iya faranta ma su bige wani. Don haka faɗuwa gare su ado ce, kamar yadda a koda yaushe suka cika a bayani na cewa su idan sun zo dambe sun riga sun taka, sun san cewa ko dai a bige su ne ko kuma su bige. Wannan yasa damben su bai cika daɗewa ba, ba tare da sun tsaya wani karuwanci ko kuma wani zagaye-zagaye ba. Sun fi son a yi ta ta ƙare, wanda haka ya kamata kowane ɗan dambe ya zama. Nan da kuke gani kuma, a la haula fi sha'atillahi, Bahagon 'Yan Sanda ne ya halaka Shagon Niga cikin garin Kano. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kamar da yadda kuke gani ga wannan hoton, Bahagon 'Yan Sanda ya halaka a Shagon Niga a cikin garin Kano, wanda dai ya Bahagon 'Yan Sanda shi kan shi ya jima gaskiya a cikin garin Kano ya dan buga dambe. Wannan kuma Bahagon Madaki ne Bahagon 'Yan Sanda ya bige. Wannan zai ƙara tabbatar fito muku da fili cewar a lalle shi Bahagon 'Yan Sanda Bahago bai cika ɓata lokaci da shi ba. Wannan kuma a Shagon Abata Mai ne a Bahagon 'Yan Sanda ya bige daidai a cikin garin Kano, wanda daman mafi yawan 'yan dambe gaskiya cibiyarsu Kano ce, ko kuma in ce musamman a inda aka fito sun fi taruwa Kano, wanda da yawansu ma sai ke tunanin 'yan Kano ne. To ya halaka Shagon Abata Mai. Daga cikin kisan da aka yi Bahagon 'Yan Sanda wanda ina da tabbacin ba zai taɓa mantawa da su ba, shine wannan kisan da kuke gani a halin yanzu, wanda Bahagon Alka Oje ya yi ma Bahagon 'Yan Sanda cikin garin Kano, saboda kisan iya muni ya yi muni, wanda ko tsarar Bahagon 'Yan Sanda ne ya mai shi gaskiya akwai zafi, duba da cewa a shi Bahagon 'Yan Sanda ba ƙaramin dambe ne ba, ƙaramin ɗan dambe ne ba. Da ya zo a yi ta ƙare ne, wanda gaskiya a lokacinsa yanayin dambensa ya mamaki shi kan shi da irin yadda Bahagon Alka Oje ya bige shi, sai dai mai lafiya mai zamani rigiji gwabji. Nan kuma Bahagon Shagon 'Yan Sanda ne fa ya yi dambe da yaron shi Bahagon Manca. Kamar yadda kuke gani, ga Bahagon Manca can ya kwanta yana kuka, wanda damben ya haɗa su ne festival wanda dole dole sai an yi, amma dai Bahagon Manca a Bahagon 'Yan Sanda ya hidda Bahagon Manca. Wata babbar jinjinawa ta gaba ita ce a Bahagon a Shagon 'Yan Sanda ya halaka Hayyan Tarasa a cikin garin Kano bayan da aka yi mugu mugun ɗauke ba daɗi, an daɗe ana ruwan wuta, sai daga baya dai Bahagon 'Yan Sanda ya canye Yayin Tarasa. Bai bai Hayyan Tarasa ba, hagar ko ya Hayyan Tarasa. Kamar da kuke gani yanzu, Bahagon 'Yan Sanda ya mai wani mummunan kisa wanda sai da aka tashi daga gidan dambe bai dawo ba, sai da aka yi ta dai neman rayuwarsa. Shi Bahagon 'Yan Sanda shi kan shi ɗan dambe ne mai zarci, saboda ya zama lokacin da idan ya bugi mutum sai ka kamar an haɗa mutum shokin a jikinsa. Sai kuma ɗan damben na gaba shine wanda shi kan shi a Bahagon 'Yan Sanda ya tara mai kisa da yawa, kuma da sun taka dambe ai a ƙare ne. Ba kowaye ba wannan face Rabe Bahagon Ebola. Wannan kisan da ya mai shine cikin garin Kano. Kuma gaskiya Bahagon 'Yan Sanda ya yi ma Bahagon Ebola kisa ɗaɗɗaya wanda zai kai kisa biyar ko shidda, saboda wannan hoton da kuke gani ma a shi Bahagon 'Yan Sanda ɗin ne the same thing ya bige Bahagon Ebola Rabe, wanda shi kan shi da sun taka za a rinka aman wuta ne mai rabon bara ya kaya da shi. Rabi Bahagon Ebola bai da sa'ar Bahagon Shagon 'Yan Sanda, shi yasa ba duk aka taka Bahagon Shagon 'Yan Sanda somar da shi yake. Nan ma wani kisan ne dai da ya ma still Rabe Bahagon Ebola. Kamar yadda na gaya muku, lalle lalle ya mai kisa wanda zai iya kaiwa biyar ko shidda, saboda a Rabi Bahagon Ebola yana irin damben da Bahagon 'Yan Sanda yake so, babu guje-guje, babu zagaye-zagaye. Yawa a nan ma ɗin dai da kuke gani, Rabi ɗin dai ne Bahagon Ebola Bahagon 'Yan Sanda ya sake somarwa, wanda a daman na muku bayanin cewa lalle lalle a lalace in bai mai kisa ba, insha Allahu zai mai kisa wanda ya kai huɗu ko biyar ko ma shidda. To wannan dai yana daga ciki. Wani abin mamaki shine a Zazu na Alimbata Isakka ya bige Bahagon 'Yan Sanda cikin garin Kano kamar yadda kuke gani, duk da cewa shi Zazu ya wuce arena saboda ya iya damben bahagwai, wanda ko ba da jimawa bai daga dawowa ta daga yan juri. A wani abin mamaki da ya yi da bajinta bige Bahagon Alkansala ba a cikin garin Sokoto. Nan kuma Bahagon 'Yan Sanda ne da ya aika a Alan Ali Lahira. Nan Bahagon 'Yan Sanda ne ya halaka Sojan Kyallu, ba Dogon Kyallu ba, Sojan Kyallu, saboda akwai Dogon Kyallu, akwai Sojan Kyallu, saboda mutane su iya bambantawa, wanda shi kashi Dogon Kyallu insha Allah gaba za ku ga kisan da ya mai. Babban rival na Bahagon 'Yan Sanda a Autan Ɗan Bunza Garkuwar Cindo shine Ɗan Alin Bata Isakka, wanda a cikin matasan 'yan dambe a lokacin da wayanda suke lokaci tare suke. To damben shi ne na shi da Bahagon 'Yan Sanda. Wannan kisan da Bahagon 'Yan Sanda ne ya mai a damben ₦500,000 a cikin garin Katsina, ya bige Bahagon 'Yan Sanda, ya bige a Ɗan Alin Bata Isakka, wanda tabbas tabbas shi kan shi Bahagon 'Yan Sanda gaskiya dukkan waɗanda ke yake dambe da su a zamanin shi, gaskiya yana da wuya ka samu abokin damben shi wanda bai bige shi ba. Daga ciki dai ga wani kisa nan wanda Garkuwar Cindo ya ma Bahagon 'Yan Sanda a damben sarauta final, inda sai da Bahagon 'Yan Sanda ya ma Garkuwar Cindo dukkan wani duka da ya san ya iya wanda zai iya bige shi, amma yanayin zaman Garkuwar Cindo ɗan dambe mai quality da cin duka kuma kamar jaki, wallahi Garkuwar Cindo bai faɗi ba. Daga ƙarshe inda ya ɗauke Bahagon 'Yan Sanda ya sallar kura da bai shirya ba a cikin garin Kano ya ci damben sarauta. Nan kuma inda shi Bahagon 'Yan Sanda ne ɗin ya rama kisansa ga Garkuwar Cindo, wanda a duk wanda ya kalli damben zai ji cewa ana faɗin ma saura sakan 7 lokaci ya cika, wanda babu ɓannan lokaci Bahagon 'Yan Sanda ya taso cikin Garkuwar Cindo, inda Allah ya ba shi nasara ya bige shi. Wanda wayannan 'yan damben biyu, wato shi a Garkuwar Cindo da Bahagon 'Yan Sanda, ko ya junansu ko kuma da wasu suka yi dambe, insha Allah ko sun yi dambe ko babu kisa za su birge ku, saboda suna tsayawa su yi dambe ne ba shirme ba. Nan ɗan Hausa ne Bahagon 'Yan Sanda ya ragargaza ya kai shi ya baro. Gashi nan kuna gani kamar za a cire mai rai. Duk dai wannan dambe an yi shi ne a cikin garin Kano, cibiyar dambe ta Najeriya gaba ɗaya. Wannan kuma Shagon Isiya na Wukari ne na ɓangaren kudu, Bahagon 'Yan Sanda ya buge shi duk dai a nan cikin garin Kano. Bahagon Ɗan Sanda jarumi ne wanda ake tunanin wai anya ko Jamus za su iya maimaita Bahago mai zafi irin shi. Bahagon 'Yan Sanda daga cikin damben da ya fidda shi duniya ta san shi ne kisan da ya Bahagon mai Dogo Mai Takwasara a Sokoto. Dalili kuwa shine an kawo Ebola ya bige Bahagon Mai Takwasara ya kasa, an kawo Alƙanan Bello, an kawo wancan. Aka ɗauki Bahagon mai 'Yan Sanda aka kawo shi, duk da cewa amma lokacin su kansu supporters ɗin Jamus suna rena Bahagon 'Yan Sanda, suna dibin duk wanda Ali ya zo bai bige ba da Ebola, ta ya za a ɗauki Bahagon 'Yan Sanda, yayin da Bahagon 'Yan Sanda ya ƙare mai kwana a nan cikin garin Kano, wanda ba wannan dambe suka yi ba shi kan shi ma a can. Kamar nan kuma za ku ga iya cewa shi duk Bahagon Dogo Mai Takwasara ɗin ne ya yi mu Bahagon 'Yan Sanda wani mummunan kisa a final na damben mota, wanda dai duk an yi shi ne a nan cikin jami'ar dambe ta garin Kano. A wanda ko bayan da wani itila'i ya faɗa mu Bahagon 'Yan Sanda, bayan ya fito yanzu ya ci gaba da dambe ranar da aka yi damben sarauta final, inda Dogon Dogo ya halaka, inda Ali Kanan Bello ya halaka Dogon Dogo, ranar ma sai da ci Dogo Mai Takwasara ya halaka Bahagon 'Yan Sanda. Sai kuma mutum na gaba wanda shi ya tara ma Bahagon 'Yan Sanda kisa babu iyaka shine Ebola Doki na kudu. Ya yi Bahagon 'Yan Sanda kisa tara, wanda a kashe Bahagon 'Yan Sanda yake, amma sir Bahagon 'Yan Sanda yana ƙara rashin tsoron shi, kashe shi yake da sai da ya jera mai kisa takwas bai shi Bahagon 'Yan Sanda bai mai kisa ko guda ba, amma kuma kullum suka fito suka haɗu cikin hili sai Bahagon 'Yan Sanda ya tuya kama rabe Ebola. Wannan shine dai ɗaya daga cikin kisoshin da shi Ebola ya yi ma a Bahagon 'Yan Sanda. A don na gaya muku ya mai kisa ne alal aƙalla kisa tara, amma sai da ya mai kisa takwas bai mai ko guda ba. Wannan yana daga cikin kisoshin da ya mai, kuma munanan kisoshi ne don ku kafa shi sama. Haka zalika nan ma ɗin idan za ku gani Bahagon da ya a shi Rabe ne, Ebola ne Doki ya sake da ya bige Bahagon 'Yan Sanda dai a nan cikin garin Kano. Kamar yadda kuke gani wannan dukan ma da ya mai, kun ga sai da kafafun suka daga sama. Wanda Ebola tabbas tabbas yana daga cikin waɗanda Allah subhanahu wataala ya hore ma bige Bahagon 'Yan Sanda. Har yau dai duk dai wallahi Bahagon Ebola ne ke ta halaka Bahagon 'Yan Sanda, wanda na gaya muku sai da ya mai kisa tara kafin ya dawo rama. Duk da kisa ɗaya da shi Bahagon 'Yan Sanda ya ma Rabi Bahagon Ebola, Rabi Bahagon Ebola ya ce ba a taɓa mai kisan da ya ɓata mai rai kamar shi ba, wanda ya baje shi kamar zai bacci. Nan ma ɗin dai Duk dai daga cikin kisoshi ne wanda shi Ebola doki ya yi ma Bahagon 'Yan Sanda, wanda duk dai a nan ne cikin garin Kano. Wanda duk wannan kisoshin da kuke gani fa bai sanya ya ma Bahagon 'Yan Sanda da zuciyar cewa ya ƙyale Ebola ba. Wannan kuma wani dambe ne da Ebola ya halaka Bahagon 'Yan Sanda, wanda shine kisa na tara da ya mai. Fa dambe ne na mota a Marabar Nyanya. A ya haƙuri, diye diye gidan Ali Zuma, inda aka aza wannan motar, wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala nan ma yabba Ebola sa'a ya doke Bahagon 'Yan Sanda ya ci wannan motar. Dukkan ɗan dambe daman za ka samu, wallahi ko ƙaramin yaro ne wanda ya ci yana ba shi matsala. Wannan shine kisan da Bahagon 'Yan Sanda ya yi mai Ebola, wanda har kiyama ta tsaya, har Ebola da ya bar dambe yau, ina ga idan zaka je ka tambaye shi, kai ya ma faɗa wurare daban cewa babu kisan da aka yi mai duniya wanda ya ɓata mai rai kamar wannan kisan da Bahagon 'Yan Sanda ya yi mai. Aka ce mai, a to mutumin da ka yi ma kisa tara dan ya ma kisa ɗaya, me matsala a ciki? Ya ce wallahi kisan nan ɗaya gwara a ce ni ne na mai kisa, shi ne ya min kisa tara, ni in samu in mai irin wannan kisan ɗaya. Wanda dai ba nan ɗin ba dai an yi ta damben yana duro. Wata ma sai Ebola ya buge a Bahagon 'Yan Sanda, amma saboda Bahagon 'Yan Sanda yana da zuciya kuma yana da buƙatar ya ga ya buge Ebola, zai taso ya ci gaba da damben shi. Boka, wato Dogon Kyallu, Bahagon 'Yan Sanda ya buge Dogon Kyallu, wanda da ya faɗi ya sama, layoyi da komi na abokan shinta da ke cikin aljihu sai da suka zube. Kayayyakin boka ba su yi aiki ba a wannan ranar. Nan kuma da kuke gani Illele ne, Garkuwan Mai Caji, wanda yana cikin yan nan da suka buge a shi Bahagon 'Yan Sanda, kamar yadda kuke gani, wanda shi a Ilele Garkuwan Mai Caji har yanzu da nake magana da ku yana dambe. Wannan da kuke gani shi a Bahagon 'Yan Sanda ya ma wannan mummunan kisan, shi ake kira Horon Kyande. Horon Kyande, idan aka ce Horon Kyande, kowa ya san shi ne mai gidan Bahagon Mai Takwasara. Shi ya ɗauko Bahagon Mai Takwasara ya zo da shi duniyar dambe, wanda Bahagon Mai Takwasara da shi Bahagon 'Yan Sanda 'yan tsariya ne, shi ya sanya damben su ya yi ta kisa da yawa. Amma me Bahagon 'Yan Sanda ya bige Bahagon Mai Takwasara, don ko a nan kisa ɗaɗɗaya ne wurin shidda wanda muka jero muku. Wucewa wancan ga wani nan, wannan an yi shi ne shi ma a Abuja, wanda a kisan su kamar yadda na gaya muku damben su su ma bai jimawa, saboda cikin su babu ɗan damben da ke da hankuri da an taka no babu ɓannan lokaci za su taso a zo a yi taho magama, mai rabon bara ya kaya a kwashe, mai can ya kwashe. Nan ma dai kamar yadda kuke gani Bahagon 'Yan Sanda ne ɗin da ya buge Bahagon Mai Takwasara cikin garin Kano. Nan ma kuma wannan hoton still shi ma dai da kuka gani Bahagon 'Yan Sanda ɗin ne da ya sake buge dai Bahagon Mai Takwasara a cikin garin Kano, wanda ya tara ma Bahagon Mai Takwasara kisoshi, wanda damben nasu idan dai aka taka in ba an faɗi ba, gaskiya ba za ka iya can gane ga wanda zai bige wani ba, saboda mi? Saboda kowa na iya faɗuwa. Babu kisan da Bahagon 'Yan Sanda yan Bahagon Mai Takwasara wanda ya kai ga Bahagon Mai Takwasara cikin kaftanin shi zaune, amma da Bahagon 'Yan Sanda ya zabga mu Bahagon Mai Takwasara hannu ya kanname, sai gashi ya faɗi gaban Dogo Mai Takwasara kamar yadda kuke gani. Wannan kisan ya yi muni, ko babu komai yaƙin mutum ne gaban sarki ne, wanda duk dai wannan ya faru ne a cikin garin Kano, babbar jami'a ta dambe, wanda na gaya muku akwai 'yan dambe da yawa waɗanda za ka yi tunanin ma 'yan Kano ne, ko kuma ba da za a su taɓa barin Kano har abada. Wannan ma dai wani kisan da ne daidai a cikin layoyin kisan da dai shi Bahagon 'Yan Sanda ya yi ma Bahagon a Mai Takwasara, wanda shi ma a cikin garin Kano ne, wanda dai ina ta jaddada muku tabbas tabbas Kano a kama gidan 'yan dambe ce. Bahagon Mai Takwasara kamar yadda kuke gani shine halaka Bahagon 'Yan Sanda a nan wurin, inda a daman na gaya muku 'yan tsara dambe ne, tsara dambe, tsara da tsara, dama haka damben ya fi kasancewa. In na bige ka yau, jibi ka bige ni, gata ka bige ni, ni ma zan iya bige ka. Wanda su damben su, musamman su dai waɗannan biyu, duk wanda aka taka dambe ba hankuri ne da shi ba, shi yasa damben sa yake a saurin kisa ba tare da wani ɓarnar lokaci ba. Wanda a wannan hoton ma still dai shi Bahagon Mai Takwasara da nan ne ya ɗauke a Bahagon 'Yan Sanda a nan cikin garin Kano, babbar jami'ar dambe, wanda da dai Still har yanzu ina ta maimaita muku cewa lalle lalle Kano ta kai a kira ta jami'ar dambe, saboda akwai 'yan dambe da yawa wanda za ka iya tunanin Kano a nan ne gidansu, saboda yanayin kasancewa a nan suka cika dambe. Wannan ma wani ne da duk dai daga cikin kisoshi ne wanda shi kanshi Bahagon Mai Takwasara ya yi ma a Bahagon 'yan sanda. Bahagon 'yan sanda bai da wani babban abokin dambe, babban abokin gaba, babban abokin adawa wanda ya kai Bahagon Mai Takwasara, wanda shi dai Bahagon 'yan sanda ya halaka Bahagon Mai Takwasara, ya bige Mai Takwasara, kuma ya ci shaƙen Mai Takwasara, ya ci ubangida, ya ci bara. Nan kuma still da Bahagon Mai Takwasara ne ya bige Bahagon 'yan sanda, wanda a dukkan su Garkuwar Cindo, a Bahagon 'yan sanda ya bige Garkuwar Cindo, ya bige Manon Garkuwar Cindo, ya bige Garkuwar Autan, ya bige Bahagon Autan Cindo, wanda shi ma nan ya ci ubangida, ya ci bara. Sai dai abinda mutane ba su sani ba shine wannan wanda kuke gani a wannan hoton ya bige Bahagon Mai Takwasara, an sa mai Bahagon 'yan sanda. To ba fa shine Bahagon 'yan ba, wannan Bahagon 'yan sanda ne Lil Bahago ba, yaron Bahagon 'yan sanda ne wanda ake kira Bahagon Manca, shine ya bige Bahagon Mai Takwasara a Katsina. Na gaba ma kuma still wannan ba shine Bahagon Shagon 'yan sanda ba, a wannan sunan shi Idi garkuwar Bahagon Shagon 'yan sanda, wanda shine yaron Shagon 'yan sanda kafin Alasan, wanda a hoton da kuke gani shi ma ya bige a Bahagon Mai Takwasara ne. Ku kasance tare da mu gobe, wanda insha Allahu za mu kawo muku na a Ebola Doki. Banda gobe kuma za mu kawo muku na Bahagon Mai Takwasara gobe, duk da gobe duba da gobe ake sani. Kowa na sane da a ibtila'in da ya taba faɗa ma shi Bahagon 'yan sanda kwanan baya, wanda Allah Subhanahu wata'ala a cikin ikonsa sai da shi Bahagon 'yan sanda ya zauna gidan yari tsawon wani lokaci, wanda sai daga baya Allah Subhanahu wata'ala cikin ikonsa gaskiya ta bayyana, wanda a halin yanzu still ɗin nan da nake magana da ku, Bahagon 'yan sanda yana buga a dambensa wanda yake nan cikin garin Kano har yanzu. Akwai al'ada ta manyan 'yan dambe, ko in ce ɗan dambe yana da buƙatar idan aka ce wane ya bar dambe a ce ya bar baya. To lallai shi Bahagon 'yan sanda ya bar baya, saboda mai gida ne ga Alasan garkuwar Bahagon Shagon 'yan sanda, ɗan yaro matashi na ɗan dambe wanda a iskar da ke bugawa duk duniya inda yana magana ce ta damben gargajiya babu irinsa. To yaron Bahagon 'yan sanda ne shi Alasan, wanda kamar yadda na ce muku, inda yana magana dambe ne a ƙasa yanzu kaf Najeriya, amma inda na gargajiya ne Alasan shi.
Laifin daɗi ƙarewa. Jama'ar karkaran da ya muka kawo a ƙarshen wannan shirin, wanda a shi dai kamar yadda na yi faɗa tun can farko, Bahagon Shagon 'yan sanda har yanzu yana buga damben shi, duba dai da duk da dai tauraruwa ta yi ƙasa duba da yanayi na lokaci da jarabawar rayuwa. Amma dai Bahagon 'yan sanda, ina so mutane su sani, tun tafiyarsa Jamus ta yi rashi ba kaɗan ba na wanda zai mai gurbin sa. Duk da Bahagon Shagon 'yan sanda fa yana da baya, ya bar baya, saboda ɗan damben da a koda yaushe muke cewa a ƙasa babu irin su duk duniya, Allah san garkuwar Bahagon Shagon 'yan sanda, yaron Bahagon 'yan sanda ne. Akwai Abdullahi Shagon Bahagon 'yan sanda, akwai Bahagon Manta, akwai kuma Idi Shagon garkuwar Bahagon 'yan sanda, wanda mafi yawan lokuta suka rikita mutane. Still kuma har yau akwai Bahagon Bahagon 'yan sanda, wani yaro matashi wanda a yanzu ƙarfin shi ke kawowa. Duk wayannan suna daga cikin dai wayanda shi Bahagon Manta, Bahagon 'yan sanda ya bari, wayanda ko bayana suna tare mai yaƙi ya bar baya. Bahagon 'yan sanda a ɗan dambe ne wanda a kamar yadda ga muku ya ci kyaututtuka da yawa, amma musamman dai ya kai damben sarauta final inda suka yi shi da Garkuwar Cindo, kamar yadda ina kyautata kun gani a cikin wannan faifan namu, wanda kuma ya bige dukkan wasu 'yan dambe da ke lokacin shi na ɓangaren gurma da ɓangaren kudu. Sannan kuma tun tafiye shi, zan ce gaskiya Jamus ba sake wani bahago kamar shi ba gaskiya. Amma akwai fa yaron shi wanda yana nan yana tasowa kwanan nan, Bahagon Bahagon 'yan sanda. Wannan yaron in dai da addu'a da kuma rai da lafiya, insha Allah ina kyautata cewa zai gado, zai maye gurabe waɗanda bahagon waɗanda mutane suke da shi na takaicin rashin Bahagon 'yan sanda bi iznillahi. Jama'a, duba da cewa yau ɗin nan nake magana da ku rana ce ta ajon Bahagon Mai Takwasara.
A babban abokin ɗauki ba daɗin shi Bahagon 'Yan Sanda, wanda yanzu haka ina cikin ana can ana gabatar da wannan ajon. Manyan 'yan dambe daga faɗin ko ina sun halarci wannan ajon wanda aka gabatar wa Bahagon 'Yan Sanda ana Bahagon Mai Takwasara na cikin garin Sokoto. Insha Allah ku kasance tare da mu gobe, za mu kawo muku kundi na shi kan shi baƙin kare na bayan dogo, wato Bahagon 'Yan Sanda, wanda shi wannan Bahagon har yanzu da ake magana da ake ta dubi, maybe ba ma maybe ba, yayi sanyi ga inda aka fito. Wallahi yanzu Bahagon 'Yan Sanda ba warin yaro ne ba, da kayi wasa za ka ga wasa har yau. Da haka kamar yadda dai nake ta faɗa kullum, muna maraba da ƙalubale, shawara, gyara da dukkan wani abu in dai babu cin zarafi ko zagi a ciki. Wannan shirin shirye yake. Ina miƙa godiya ta ga masu kallon mu, don ba na da wani abin alfahari da ya wuce ku. Duk abin da nake saboda ku nake, da haka ina godiya a gunku a koda yaushe. Mu kasance cikin aminci alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Nake wannan nake cewa Allah ya kai mu gobe ran ganin kundin Bahagon Mai Takwasara. Jama'a, assalamu alaikum.